Wannan shine matakin da Ibrahim Traore ya ɗauka bayan harin kan mai uwa da wabi da ake zargin ƙungiyar Al-Qaeda da kaiwa a Burkina Faso. Harin da aka bayyana cewa ƙasar Burkina Faso ta yi asarar sojoji 200 sakamakon harin da ake zargin ƙungiyar Al-Qaeda da kaiwa a cikin barak ɗin birnin Dijibo. Tuni da Ibrahim Traore ya ƙara sanya tsaron kyamarori domin ƙara gano mahari tun daga nisa. Kazalika an bayyana cewa za a sake fitowa da wasu hanyoyi daban-daban domin ƙara horar da sojojin ƙasar Burkina Faso. Bayan da a tun lokacin baya wasu daga cikin ƙasar Burkina Faso suka buƙaci Ibrahim Traore ya so makamai da ƙasar Rasha. Har yanzu fa Ibrahim Traore ya mai da hankali domin so makamai da ƙasar Rasha kamar yadda aka buƙata a lokacin baya. Har yanzu fa alamar tambayar da mutane da ma suka haɗa shi, Ibrahim Traore wannan ƙudurin nashi zai yi aiki? Lura da cewa fa ba a yau bane a ƙarƙashin mulkin sa aka saba kai hare-hare a cikin ƙasar Burkina Faso, a kashe civilian kuma a kashe sojoji. Mashin mai ra'ayi game da wannan sabon ƙuduri na Ibrahim Traore? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.
Wannan saƙo ne musamman zuwa ga mutanen Arewa da sauran mutanen faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Menene dalilin da ya sa wannan mutumin kullum ta'addancinsa sai a Arewa, kuma yanzu ya fara shiga har kudu? Sannan kuma me yasa yayi ta sawa ana kashe talakawa a Arewa lokacin zanga-zanga? Wannan mutumin fa, abin da nake so talakawa ku sani, illegal IGP ne, domin lokacin ritayansa yayi. To me yasa lokacin ritayansa yayi amma kuma aka ƙi sauke shi ana gani? Shi wannan mutumin da kuka gani yaron Tinubu ne, kuma Tinubu yana so ya yi amfani da shi lokacin zaɓe ne a yi magun-magun domin ya wuce. Idan ba din haka ba, da tuni ya sauke shi. Don haka ina kira ga mutanen Arewa da sauran mutanen ƙasar nan gaba ɗaya, mu fito mu nuna boranmu akan yunkurin da gwamnati take yi ta bar wannan mutumin ya ci gaba da wucewa. Idan aka bar wannan mutumin ya ci gaba da zama a lokaci har lokacin zaɓe, wannan mutumin ba ƙaramin makirci zai shirya a ƙasar nan ba. Don haka yana da kyau mu fito kwanmu da ƙwarƙwatanmu, mu fito mu nuna ba mu yadda ba ya sauka kawai, ba sai yana kan mulkin bane kafin zai yi abin da zai yi. To wannan mutumin ya tabbata fa shi illegal IGP ne. Mu fito mu nuna ba mu yadda ba, mu fito mu nuna a mazaunin mu na talakawa mun san 'yancin mu. Wannan shine abin da ya kamata.
Ni ban ga laifin shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, da ya fita daga ECOWAS ba. Sai dai ma jinjina mai da zan yi, da yaba mai da zan yi, don an ce bangon ya zama dole. Domin ban shiri da 'yan da mutanen ƙasar ka wasu daga ciki bai hana in yaba ma abin da kai. Kuma zan fi addu'ar cewa Ubangiji Allah ya ɗaukaka ƙungiyar da kake a kuma ya kaskata wannan ƙungiyar tasu ta kafirci take son ta durƙusar da addinin Musulunci a duniya. Wannan shine, muna jinjina maka Abdurrahman Tchiani. Wannan shine yawa, su kuma Ubangiji Allah ya gane da su.